Alright, so barkanmu da dawowa kuma, and yanzu newspaper review. Har yanzu kada ku manta, idan muka kare wannan, Sarkin Zongo kuma zai shigo mana da sashin nan na nishadi with jaruma Zulfawu kenan. Yes, jaruma kuma content creator. And so but before then, ga labarin jaridu. Ghanaian Times wai VRA ponders Akosombo Dam spillage again, seeks to engage stakeholders in catchment areas on exercise. Ina gan cikin week ga kenan ko suka yi wannan sanar, ko last week aka wannan sanarwa cewa akwai yiwuwa za a buɗe ruwan kuma. In ka duba irin halin kakanikayi da bayan Allah suka shiga a cikin irin kalubalai da aka shiga a cikin wancan shekara da aka buɗe, gaskiya abin ban tausayi ne. Yanzu kuma ana gani kamata ne akwai wai yiwuwa za a buɗe. Therefore wai VRA, Volta River Authority, sun fara suna engage stakeholders a kan wannan harka ko buɗewa da ake son a yi. Allah ya rufa mana asiri. Proposed GSA cement, Ghana standard kenan, Standard Authority kenan, ko cement price regulation, recipe for disaster, wai recipe for disaster, Chamber of Cement Manufacturers. Issue ga batun na cement prices nan kuma, I think tun last week yake ana ta cece kuce akan da shi trade and industry minister KT Hammond, mutumin ki, yeah. Ko mutumin mu.
Alhaji ne.
Alhaji KT Hammond nam ana ta cece kuce akan wanga issue nan. Cement used to be 95 cedis ko, and now it's 115 cedis. Yeah. So just imagine. And we probe Aflao ladies assaults by immigration personnel. Speaker asks Interior Minister. Issue ga kuma ba zai banu. Wannan immigration personnel nan da na Aflao woman nan, yeah, mun ga su.
Mace kai ba mace ba su like.
Yeah, AK-47 duka mun ga cikin harkan. Yeah, so speaker ya abin na interior minister kamar ya yi bincike. And of course, the biggest story, Napo unveiled as vice presidential candidate of NPP in Kumasi. Jiya kin ji maganganun Napo nan wani ko? Napo ya feature Kwame Nkrumah cikin maganar shi jiya. Kin ji? So come and talk about that, insha Allah. Napo, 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 Alhaji Napo to doctor ya yi wani magana da yanzu gani yanzu kana magana fa. GAMA, GKMA provide 1400, that's back page kenan na watan Daily Ghanaian Times. 1400 household sanitary facilities monthly. Yes, and then also massive cleanup at Kwame Nkrumah Interchange. That's the Ghanaian Times now.
Well, the Herald newspaper, it seems like Napo is everywhere. where warns Napo over arrogant label.
Yeah, of course, Napo is the most wanted man today.
Don't make Bawumia regret choosing you as running mate.
No.
So, ga hoto Matthew Opoku Prempeh, Dr. Mahamudu Bawumia, sannan kuma Asantehene Otumfuo to the second. I think I saw the video in da yake admonishing, was yana advising shi da yake faɗiwa kamar mutane na gaya kamar kai na Napo ko Mai girman kai ne, kuma ba haka ne ka cikin gidan gaba.
Mai girman kai ne. Gidan gaba.
So haka bar Bawumia ya zo ya yi da na sani. Kuma ya faɗi ma Bawumia kamar in dai Napo ya zo yana so ya gwada ma wani rashin girman kai or something like that.
Da ya zaɓe ka. Rashin kunya.
Rashin kunya. So you kai Bawumia na kai ka kira ni, ka kira ni ka ni da kaina in kira shi Napo In mai magana.
Napo.
Isa Asantehene advice ne ba na buka, but I think 5 minutes after this ya ka kira shi advice Napo ya take bomb.
Advice na. Yanzu Kwame Nkrumah yanzu zuba mai. Hey, Napo.
Yo Kwame Nkrumah.
Yo Mo Kwame Nkrumah.
Mo Kwame Nkrumah.
Hey, Napo.
And then Bonner's family got Momo from me regularly. And then EOCO boss reveals closeness and denies threat. And Dumsor situation under firm control, says Herbert Krampa at Vertical. Sai yanzu tun da dai Napo ya zama vice, yes, running mate ko?
Running mate Do Allah do Annabi, running mate for the New Patriotic Party.
Ma vice. Running mate for the New Patriotic Party ya kamata a doki position shi na ba wani yasa wanga Minister of State ne yanzu shine designate da energy minister. Yasa wurin Vetting da yake cewa kamar Dumsor situation is under control.
Energy minister. Firm Control.
Yes, ana Yes.
Daga wurin vetting. I think that was his abin ga kenan, his deputy.
Yes.
Deputy Napo kenan da Akufo-Addo ya submit sunan shi.
And also Akufo-Addo allowed cousin Ofori Atta to damage economy, says Mahama. Mahama ya faɗi wai Akufo-Addo ya bari cousin shi Ofori Atta ya zo ya bata muna economy.
Cousin shi. Inji Akufo-Addo.
In ji Mahama.
Inji Mahama, sorry, inji Mahama.
And then YEA boss Comment, the Herald newspaper ya kawo ga.
At the Herald.
YEA boss commends youth in agric program. So, and YEA na Youth Employment Agency sun commend yadda suka zo under the agric program, kuma sun yi ƙoƙari sosai. Yasa su boss su ya ba su, he's commending them for the good work done in that sector. Isa stories da ke kan the Herald, safiya ga ke ga.
Herald, Daily Guide shi ma da safin ga, Napo is the most wanted man, of course. So Daily Guide shi ma wai Bawumia, Napo shake Kumasi. Yeah, mun ga jama'a sosai. And of course, in Kumasi dai, what else do you expect? Yeah. Napo ya ce this year dai ba su son 75% o, suna son 85%. Cikin maganganun kaje na wai adeɛ wɔ fie a Oye.
Oye.
Nti no mo ma me 7 85%. Ba su son 75% kuma. NPP, NDC kuma suna
NDC kuma wai su ba ruwan su ko kura wannan Napo ya samu na ruwan mu, no shaking.
No shaking.
So you no fear anything.
No fear anything. Cement price control, ko kuma cries foul. Har yanzu batun prices na cement, chale. A cry for the unborn generation. Wannan ne bai sai plot ma ba tukunna. And police pursue seven over NPP Ayawaso West Wuogon ko office attack. G, I think we went here. So police, yan sanda sun samu mutane guda guda bakwai. Yanzu hakan ga ana ta tuhumar su. Nana commends German government. Nana kenan shi ma ya yaba wa gwamnatin German. Yes, ina ga akwai abin ga kuma lokacin da shi da wannan rep na Mexico kuma, yes, yake gaya mata kama waye daga cikin abin gan mu guda, manyan mu guda, ya zo exile daga Mexico. Ya sa Mexico dai cikin tarihin Ghana muna checking ku sosai. And amazing thing nan, lokacin da nake gaya ma shi ita jakadiyan Mexico nan tana zamne kamar bata ma taba ji maganan nan ba. Ko Ofori-Atta ne ko wa yake fadiwa wai mai shi ya zo cikin manyan mu guda, wai ya je exile.
Exile wuri.
Yes, daga Mexico. Lokacin ya gudu ya shiga Mexico, wurin ne aka je aka karɓe shi, bla bla bla. Allah, kamar mai shi ba ta taba ji ma magana ba, tana shekara oh, okay.
Maybe the reason why sa yan ban kuma ke doka exile Mexico.
Eh, ai ka san he to ka san muna da wani kyakkyawan alaƙa da Mexico, sai suna bari muna bin ha sai mu shiga yawwa, in ji malamai kutuma. Nsoatreman back page kenan na Daily Guide, where Nsoatreman's passion for football is huge. Wannan Dr. Baffour Awuah kenan yayi wannan magana, wai da FA MTN FA Cup champions Nsoatreman FC. Dr. Baffour yayi wannan magana yake cewa the quantum of passion for football, wai ji maganin shi o, the quantum of passion for football by the people of Nsoatre can sink a ship. Kin ji magana? Wato in ka auna irin soyayya Da suke yi ma ball, wallahi ka auna wannan soyayya din ya bar ma jirgin ruwa wallahi ya lumme shiga cikin ruwan. All set for MTN Ashanti First Quarters. I let Brazil down. Vini Junior kenan, Vinicius Junior, shi ma yake wannan magana ce da gaskiya Brazil ne na musu babban abin nan sosai makirci. Sai kuma Scarusta court playing amateur soccer. Right, so that's back page kuma. That's all for abin nan Daily Guide now.
All right, the Daily Graphic kuma still Napo is here. We Napo, Unveiled.
Napo, Napo.
Yes, ga Vice President Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ya kama hannu ake kiran shi Napo. Gashi ma ya sa blue, white, red.
A lokacin daga mai shi ya sa kente.
Kente, yes.
Eh, masha Allah. Wa frantuma.
Ka san yana garin sa isa.
Yeah. Isan da fita min shi aka zo kan fakin nan yawa.
Kuma ya sa kente domin wani so ya dishe.
Oh, ya dishe, yeah.
And then gashi ma wai Dr. Mahamudu Bawumia introduced Matthew Opoku Prempeh as his running mate at the party's rally yesterday. And ongoing BECE yesterday mun ce an kama teachers 4 ko yanzu ya kai har 16. 16 teachers busted for infractions.
Suna sana'a. Suna sana'a.
Ba mu samu da ya maybe wasu na nan suna jin tausayi yaran nan ne.
Okay, wasu kuma dai ba sana'a sai suna tausaya wa yaran.
Wannan because there are some of these kids ka bi wurin mai shi, the person is practically writing nothing. So in ka duba mai shi,
Arrahimun yarhamuhumur Rahman.
Yes,
masha Allah. Irhamu man fil ard. Yarhamukum man fis sama. Na'am.
Five bid to invest 100 million in Saglemi project. Mun ji I think this story was making headlines. Yanzu da an samu five investors, investing company da za su je su bid for the
Saglemi. Yes, so jiya na ga our own cikin batun Saglemi project na ga our own Afro Arab Alhaji Ambassador Abdulsalam Amadu, shi ma yana cikin wannan biyar din. Kakin san wani lokaci ya ji mama ko wani news da ya zo yake cewa kamar la'asayar mai wannan site nan na Saglemi so that ya develop wurin nan don thousands of I mean housing abin nan, looking at the housing deficit da muke da shi cikin garin nan, and then an ja abandon housing project haka bai yi ba. So jiya shi ma yana cikin yes, the Zongo Youth Ambassador kenan. Kisan na'am, where this year, last year, I don't know if you attended his International Youth Day in the for the Zongo Youth, and this year he's bringing Bawumia and Mahama at the same time at the International Youth Day to come and tell the Zongo youths what they will do. Now,
Back page Daily Graphic with Kojo Ashong. Otuplem.
Kojo Ashong, Otuplem.
Otuplem. Steel bridge close to traffic. All right. Kaman wanga hanyar wai the 36 meter Bailey Steel Bridge connecting Kojo Ashong, nani Kojo Ashong?
Kojo Ashong.
And Otuplem in the Ga West.
Yes, Kojo Ashong yana bridge na yana hanyar kauce Papase, Ajin Kotoku. From Ajin Kotoku you go to Papase, Papase ka bi ta wurin kana kai kaje Kofi Koye, Kojo Ashong.
Oh, okay.
Yeah.
So it has been closed to traffic for 2 weeks to allow for repair works. The project, which began on Sunday, June 7, will end on July 21 this year. So, however, officials of the Roads and Highway Authority have assured residents of the area and drivers who used the bridge that they were working overtime to complete the repair works. It's exactly in the interim, the motorbikes and pedestrians are allowed to use the bridge alongside the repair works since there is no alternative access route in the area. Isa maganin da ke nan for mutane da ke use wannan stretch.
Yeah, Kojo Zuwa su Kofi Koye da makamancinsu.
That is, yes. Well, so that is it for the Daily Graphic.
11 CSOs rubbish Napo. They describe him as tribalist, arrogant, corrupt, and incompetent. Wai wato 11 CSOs kenan, guda guda 11 sun rubbish Napo, inda ke suka Describing shi as tribalist, mai bangaranci kenan, arrogant, girman kai, corrupt and incompetent. Corrupt dai yana da wani siffa na cin hanci da rashawa kenan, and incompetent kuma bai cancanci ba kenan shi Napo. And then also we ranting and shouting Napo proves in his speech that he is empty after he was unveiled as Bawumia's running mate. Wai wannan Napo yana ta kuka, yana ta koke-koke da kuma kuwa kuwa wurin, ya gwada kaman lalle kuwa shi empty ne, ba komi a cikinsa, bayan an zo an yi wannan gagarumin kaddamarwar sa. Any Vito case, Ghana ordered to pay €189,000 court fee to claimants. Ga hoton Attorney General a wurin. And then also a lack of textbooks for BECE students since 2019, an embarrassment. Apaak kenan, Dr. Clement Apaak shi ma yi wannan wato magana. In ka duba back page na Daily Post, shi ma ya ce wai expectations has weighed heavily. Southgate kenan, boss na England, wato manager England national team nan kenan, ya zo ya yi wani magana a lokacin da za su ma Euro 2024, inda ke yanzu ke cewa yes, wai expectations has weighed heavily. Southgate kenan ya yi wannan magana. England boss Gareth Southgate admits the noise had never been louder at the start of the Euro 2024, but says his side are now ready to make history as they prepare for a semi-final against the Netherlands. So mun san su ai, football is coming home. Yan football is coming home. Kullum football is coming home, amma football bai kai gida da. To, at the last Euros mun gani wai Rome, home or Rome, and then football went to Rome. 2024 Olympics, Team Ghana to depart Accra today. Yes, wayan ga athletes mu gaskiya muna alfahari da su sosai sosai, abin alfaharin mu kenan. Shine yau da su bari wato kasa su je wato Paris kenan for the 2024 Olympics da za a yi a wurin. Hearts of Oak captain Kofi Agbesima demands release from contracts. So Hearts of Oak captain and defender Kofi Agbesima has requested to terminate his contract with the club just one year into his 2-year deal. So captain na Accra Hearts of Oak mai shekaru 27 kenan, ya ce kaman yanzu dai yana son ya bari Accra Hearts of Oak. Ya zo ya sign 2 years, but yana nan kama after one year ma yana nan kaman chale chale chale, enough is enough. Yana son ya bari. The Phobians never say die until the bones are rotten. And so ya je can. Yes, so I think, yeah, when the New Crusading Guide.
Well, Napo, su ma sun kawo batun Napo. So Napo is results oriented, Bawumia tells NPP supporters. And then also be a listening servant to Bawumia, yes, Otumfuo to Opoku Prempeh. And then when Nii Nortey Amobi the second remains legitimate chief of Apollonia. Yes, and then a leader of unparalleled dedication and integrity. So a testimony to Dr. Matthew Opoku Prempeh and described as a leader of unparalleled dedication and integrity. Then kuma still on the front page of the New Crusading Guide, where GHA launches 50th anniversary, unveils anniversary Logo.
logo.
Yeah, so this is for the well, the Chronicle. The Chronicle.
No, so The Chronicle, yeah. We don't let Bawumia regret his decision. Otumfuo tells Napo, wai kaka je ka hada yawa. Kaka bari Bawumia yayi da na sani da ya zaɓe ka. Wato wannan decision ɗin ko kuwa shawarar da ya yanke. Cement price should have been 35 Ghana cedi more. Ko kuma kenan su ma suka ce a abin da ake sai shi 100 and something Ghana cedi, yanzu ya kamata da a ce 35 Ghana cedi ake sadda wato farashin siminti ɗaya, 50 kg.
Nana's free SHS actually translates to classrooms without chalk. Wanganga Okutia kenan. Yawa, jiya ma mun ji Nana yake cewa wai mina midi free SHS ba afe ɔmo sɛ ɔmo na ɔmo de ba ɔde ɛnyɛ hwee ayɛ papa nti yɛnka hwee nkyerɛ wɔn. Bawumia unveils Napo in Kumasi. Wato an je an yi sunan shi kenan a Kumasi jiya. That's the Chronicle now.
Well, so let's look at it in the statement in the shi Bawumia, shi Bawumia, Napo ya yi in da ya shake kasan right after an admonition shi kamar ya remain Humble and all that, but she, lo and behold, ya nyama.
Bawumia, Napo. Kare je nyama. Ya nyama,
Nyama in the sense that you know how Ghanaians suke kind of suke handle, suke recognize, suke haje magana. And his speech na muka duba online and some of his speech da yayi baya inda aka unveiling shi, magana zai sukan da shi Napo ya yi.
Napo
So one way, since the nation's inception in 1957, there has not been a president who has helped the state more than Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. That's one point he made. And then also, whether you pick your Nkrumah, there is nobody who has led Ghana and protected the country or developed Ghana more than Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. And then also, no president, again, no president, not even the revered first president of Ghana, Dr. Kwame Nkrumah, has developed Ghana like the current president, Nana Akufo-Addo. We have not had any president that has helped Ghana like Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. I say from 1957 to now, if you take your Nkrumah, your Kwame Nkrumah, no one has become president who has protected Ghana and moved it forward like Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. So some of this point, they are through a lot of controversies in the Media space going on.
around.
We're gonna come up. Okay, fine. Maybe it might not sound arrogant, but the moment you describe Kwame Nkrumah as your, whether we like it or not, The truth of the matter is, whether we like it or not, when teacher whether we like it or yes, Kwame Nkrumah played a pivotal role in the peace you are enjoying today.
That's communication. Of course.
Till the point you are even becoming a running mate today. Because in that bay, sorry, ya cire mu from colonial rule ba. If we were to be waiting for those who were looking to get independence at the shortest possible time, we would have still been struggling in one way or the other.
Yeah.
But shi ya sai ce kamar independence now, There is no way a yi wani dilly-dally a ci a jira.
Now.
Kuma muka duba achievements Kwame Nkrumah and then what is name, president, current president, Munga, fine.
President.
Nana Addo ya yi ƙoƙari ya kawo some of his achievements from the Free Senior High School, which a lot of people have their personal reservations about. But we are not saying it's bad, but it needs to be reviewed.
Of course.
And then that's the honest truth. It needs to be reviewed.
Yeah, that's the honest truth.
And
Free SHS must be reviewed. With even ko da NPP ne ko da NDC ne, kowa ya kamata ya review free SHS. Now,
And also, gashi kuma ya duba sha'anin economy, was paying attention to, he was trying as much as he can to revive the economy. Ya kawo NABCO and all that. But in ka compare administration Akufo, Kwame Nkrumah, all his achievements are lasting achievements. Let's don't confuse ourselves.
Look At Tema Motorway.
Yes. But if not recently, ma Hanya ya fa even da mun samu Leaders sun pay attention to it, wouldn't have been this state.
50 something years. If I deteriorate. Even that one is Better than wasu hanyoyi, yes.
Why ake
50 something years and Tema Motorway ina kwance.
And then The most important one, da ya ce mu from colonial rule.
Kwame Nkrumah University of Science and Technology.
Yeah. University of Ghana is still running.
KNUST. University of Ghana.
So now we talk about it's not I actually we are not doing the bidding of any political party here. We are talking about the first ever president who wey nipa yɛ adeɛ a ɔsa yi woyi na yɛ a mɛnsɛn ne din.
Ɔsa Of course.
Do you get it? So no matter what, Kwame Nkrumah has played his due because Fine, he's not all that perfect.
Course.
He's not holier than thou. Ya akwai inda shi ma in History books na ko some of the histories na ma an taɓa.
Ya kauce. An taɓa, yeah.
Yes, and taba. And then some of media practitioners boldly said that they were part of those people who tried to misinform people about the history of Kwame Nkrumah in this country.
Of course.
And you know them. I'm not going to mention their names here. So if you are talking about Kwame Nkrumah, we should add some kind of respect to this man. Though he's not a saint, but he actually get like he paid his dues for the country.
You see, From the angle nake son doki ma, before we come and talk about achievements, Khadija, the road to independence, the road to independence, wasu have to die in the process. Do you understand? So for me, as a political party, and then you wanted to project your president, no problem, you can do it.
Yes. You can do it.
But you see, to the extent that your and Nkrumah is somebody that the entire African continent is being celebrated.
Whether you like it or
Whether you like it or yes, Nkrumah is being celebrated. And then also, I am not saying that it is wrong to project your party Leader, who is His Excellency, the president.
Party or leader.
Okay, but standing in front of Ghanaian da yake ana kaman Kwame Nkrumah is the founder of Ghana. Can understand I or Nkrumah or whatever.
Even Ghana, and that proper God has appointed Nkrumah already.
Nkrumah And then you stand and you tell the Ghanaians that, look, even your Nkrumah,
So like it or It is an insult to every Ghanaian.
Of course.
It's an insult. So it clearly tells the news, the Daily Post, where he may and soon describe magana as tribalistic because he's being more of tribal, Here, and it's a quite Negative impact on that comment during even elections.
The Tribal. Your Nkrumah. Napo should come again. I'm not even talking about achievements. Mu aje ma achievements ma jefe. Yanzu hakan ga. The road to independence. Look, the fact that Nkrumah ya lead Ghana ya samu independence shi alone.
Alone, it's enough.
Let's not even talk about achievements.
That alone.
The fact that Nkrumah shine wanda ya saya ya lead Ghana to gain independence alone, he deserves that recognition, that respect. Akufo-Addo bai lead Ghana ya samu independence ba.
Oh, come on.
Do you understand? Akufo-Addo bai lead Ghana ya samu independence ba. So ba mu ce kamar you shouldn't market the good things.
Of course, akwai good things you can, because and one year check come on, we compare, we should look at the challenges they both face. Obviously, this government challenges Ukraine and Russia war and COVID-19. It's part of their main challenges that they face.
Their main challenges.
Okay, fine. An ce kamar maybe time Nkrumah, the kudin da ke nan, Nkrumah had a lot of money to develop the country and all that.
Nkrumah.
It's equally the same today that we are having 1 cedi $1 and the year 1 cedi $15. So As like we evolve.
$15. Of course.
So as we are evolving, you have to adjust to the way things Yes, kind of ababe ke sa.
Certain things. Look, Talking of evolution, there are countries that we started with. There are countries that she su wurin Ghana suke koyo. Talking of irin su Malaysia, da makan, yes.
countries. But you can't compare.
Of course. So talking of even evolution, okay, I don't really think that one is even an excuse enough. Yan ki understand magana like because waɗanda ma wasu da mu muke gabansu yau sun ba mu baya. Sun ba mu baya. So even the issue of evolution ma ina bai mata so ba. So you see, we've been saying this every time, kamar look, inda Napo ya san kamar an appoint shi lokacin da ce Ghanaian should go and appoint. I mentioned this here some time ago, kamar look, inda wani yayi wanga magana, it wouldn't have been a big issue. Somebody like, let's say, I guess a normal party communicator trying to finish a bit.
Let's say Wontumi.
Yes, yeah, yes. But to go and do your own timetable, wani Wontumi ko kuwa General Mosquito.
Yes. So people like that, Because an san kan da the way.
General Mosquito ko kuwa Wontumi.
Because you are becoming Like a figure.
Suna su ne su kare party. Exactly.
Kumasi is not the only place you are going to win the election.
Okay. I think we have the video. So ya kamata jama'a su gani video na. Then we come back and then we talk about it again. Okay, so while we wait for the video, kamar na ce inda wani ya yi wannan magana na provide your own timetable, that is a big issue.
At all.
But you are an energy minister, and then Ghanaians are crying at that time. Ka gane ko me cold store, for instance, ya sa kaya cikin fridge, ba ruwan shi da is a problem or it's not a problem o. Kayan shi da kudin shi da ya lose nan fa, what are you telling that person?
Yeah. So in a nutshell, it just means that his arrogant perception is still there.
Ya prove. Ya prove.
It's still there. And also,
Your Nkrumah this time around, your Nkrumah. Bari mu duba video na. Nkrumah is a syllable that is being studied in the university, in schools now. Bari mu duba the video now.
Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ɔno nko ara ne president waba a efi Ɛkɔm mmaa da. Meboa? Mfeɛ 8 ɛkɔm nyɛ dɛn? Ewiase nyinaa kyere kɔm no, na Ghana wɔ dɛn? Aduane. Mom yɛda Nyame ase na Nyame ayɛ bi ama party no. Meda mo ase. Deɛ ɛdi kan, ɛnɛ m'asɛm yɛ tiatiatiatiatiatia. Aha a megyina yi, me ho adwiri me yie. Sɛ ɔyɛ babunu na wɔ NPP a, asɛm a mɛka akyerɛ wo ara ne sɛ, wosom som pa a, wobɛkɔ w'anim. Wosom som pa a, wobɛkɔ dɛn? W'anim. Woyɛ Tescon ni o, woyɛ nsaano adwuma o, wosom som pa a, woyɛ dɛn? Wokɔ w'anim. Deɛ ebinom ne Ghana kɔduruiɛ a na anidasoɔ nni no, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aba ama anidasoɔ ayɛ dɛn? Aba. Saa na Nyame bɛboa ma Dr. Bawumia aba na wasi fie papa bi anya ayɛ dɛn? Yɛatena mu. Enti ɛnnɛ, megyina ha a, mo nyinaa yɛnka mmom na yɛnna Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ase na wayɛ bi. Nyame afa so ahyira Ghanafoɔ nyinaa. Hwee nyɛ fɛ, hwee nyɛ fɛ sɛ woyɛ papa na wabɔ bra na wawo ba na wo ba no abɛdi w'adeɛ na ɔde w'agyapadeɛ no ayɛ dɛn akɔ n'anim. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo awo Dr. Bawumia ama nnɛ Ghanafoɔ nyinaa ahu sɛ Bawumia ne ho ɛfɛ na ho akɔnnɔ, yɛde no di Ghana anim a ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ yie. Yɛte NPP kuo yi, ebi nsii da. Yɛn nyinaa yɛbɛka abom ama yɛayɛ adwumaden afe wei ama yɛahyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ɛfiri sɛ ɔno nko a Dr. Bawumia bɛyɛ dɛn? Ɔbɛba. Ebi nsi wɔ NPP mu da. Ghana ha, yɛkyekyere Ghana abakɔsɛm a, President Akufo-Addo kɔ retirement a, mɛtumi de me nsa aka asi me ho sɛ, ɛfiri sɛ yɛkyekyere Ghana from 1957 ɛbɛka nnɛ, yɛnnya president bi a waboa Ghana kyɛn Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Mese ɛfiri 1957 bɛka nnɛ, momfa mo Kwame Nkrumah no o, momfa mo, obiara nni hɔ a ɔbɛdi mampanyin a wabɔ Ghana ho ban ɛde Ghana kɔ n'anim kyɛn Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Meka na meka ne sɛ, yɛde gya wo a, na yɛde asoa wo. Yɛde gyaa no no, ɔfa soa yɛ ma no yɛ akɔnnɔ. Enti na yɛgyina ha a, yɛmma deɛ ɛsii 2008 no ebi nsi bio o. Chairman Wontumi kan na meka asi so. Deɛ ɛbɛyɛ fɛ, deɛ ɛbɛyɛ animuonyam sɛ Nana Addo bɛkɔ, Dankwa Akufo-Addo bɛba na 7 January wasɔ ɔno ara ne nua ketewa Bawumia nsa. Me deɛ, meyɛ ba. Ɛnnɛ, m'ani agye kyɛn obiara. Ɛfiri sɛ adwuma a me papa bɛyɛeɛ no, Dr. Bawumia bɛba nhyɛ mu ma na Ghana ayɛ dɛn? Akɔ n'anim. Mese woyɛ babunu, woyɛ aberanteɛ na wɔ ha a, wo daakye nti, to ma Dr. Bawumia. Mese wo daakye nti, yɛ dɛn? Wo daakye nti, yɛ dɛn? Montie asɛm baako pɛ. Ɛnnora, yɛkɔda Nyame ya. England, Engiresi aburokyire. Panyin baako a ɔbɛdi so no yɛfrɛ no Tony Blair.
Alright, so maganganu da Dr. Matthew Opoku Prempeh ya yi daga Kumasi jiya kenan lokacin da aka yi the grand unveiling of the New Patriotic Party running mate, inda Bawumia ya kai shi wurin Akufo-Addo da ya leading su aka je wurin Otumfuo. Otumfuo ya bashi shawara, sa'an nan kuma bai kai 5 minutes ba, ya zo sai ya ce ko Nkrumah kunnan ma ba comprehension. So that's the video. Wai ido ya gani, gangan jiki ya yi me? Ya yi tsira. Ghanaians will judge with their own discretion. But then, a nan dai lokaci zai ba mu dama mu yi magana akan wato the newspaper review segment. And interestingly, Ambassador Nishadi, na'am, Ambassador Nishadi. Look, na ce abin da ya shafi nishadi a zango, a zango zamanin gade, ji mawakin wai ba a guje shi a samu wanda ya fi shi. Kin gane ko? Kai dariya, wai ba a guje shi a samu wanda ya fi shi. Wato, he's not a substitute. In ka change shi, to ba kowa on the bench da zai iya ya zo ya shiga. Ambassador Nishadi, Bash, Sarkin Zango. Yau, there's one question da kullum muka zo mu tambayi Bash. Kamar shi Sarkin Zango ina ne? Bash, me gaje?
Alhamdulillah.
Ya harkoki?
Ya jin daɗin ka?
Charlie, ka sani ai.
Waga kaman tonan fada America so yayi da ni da safin nan.
No.
Wancan mako ina nan ka zo ka ce min wai na samu wato matsala da ni da maestro. Wai maestro bai yadda ni ne sarkin zangon ba saboda sarakunan zango sun soma zuwa conference kan title da nake da shi, sarkin zango. Shi na ce mai ai kowane sarkin zango sarki ne ma unguwan shi, amma ni sarki ne ma Afirka baki ɗaya. Duk inda zango da yake, ni sarki wurin ne.
Ka san Sanusi Lamido?
A'a. Da ya zo Ghana ba.
Ka san Abubakar Shehu, Abba Abubakar Shehu, sarkin Gombe? Like Suna Africa o.
Sarkin zango ne.
Ba sarkin zango, sarkin state ne, Gombe State ne.
Sarkin zango ne. Ba sarkin zango ba ne. To kaka gama ni da shi. In dai sarkin zango ne.
Isa ke sarkin zango a Africa.
Afirka baki ɗaya.
Okay, ka doki duniya ma gaba ya ka futa. Anyways, so yau, of course, mun ga akwai interesting interview.
Very interesting.
Yeah, very interesting one. Wannan jaruma.
Yeah, muna da babban babban jaruma.
Babban bakuwa.
Wallahi.
An yi babban kamuwa.
A sosai sosai sosai. Da wannan insha Allah zuwa nan gaba masu kallon mu kuma za su samu wato jin daɗi, wasu kuma su samu walwala kan wato interview na zamu yi wannan safiya a bisa kan wannan shiri da muke kawo muku kowane wace ran Laraba akan wannan shiri na Tsarin Safiya. Muna da wato babban bakuwa Zulfa, da da yawa suka santa kan TikTok. Ya zo kan TikTok, na san da yawa da yawa da yawa suna bibiyan ta, inda take kawo mana ababa da dama. Wato idan baka cikin jin daɗi, ka sheka zuwa TikTok, idan ka je wurin wato ka kalli Zulfa, baka duban video guda uku, she ka following ta, kai ma ka duba ababa da dama game da ita, inda za ka samu wato ababen da zai nishaɗantar da kai. Yau muna tare da ita bisa kan wannan shiri. In Allah ya yarda nan zuwa gaba za mu tattauna da ita a yayin da za mu kawo ababa da dama. Isa jama'a, kada ku je.
Right. Before ka wuce, bari in tambaye ka question of the day mu na yau. Wai what lies, please, can you, yes, that's the question of the day. What are some of the lies every mother has told her child before? Like, Wani irin karya man ka ta taba maka kana ƙarami?
Hey. Ban tunawa saboda
Da yawa dai wai man ne ya ce je ka sa takalmi ka zo mu wuce, kafin yaro ya zo man ya jaka.
Wannan dai so da yawa dai uwayen dai suna
Ko let me keep it for you.
A je ka sa takalmi ka zo dai, kafin ka zo an gudu wannan dai. Kuma normal ne cikin tsakanin mu da iyayenmu. Aha, wani abu ne da so da yawa idan mun tuna ma muna mu zauna mu yi dariya. Ah, wa mijinta Inusa. Inusa dai.
ko Mijin Zulfa. Inusa ko You see, wani ya ce mai wai shi gaskiya ya zama ran shi ya bata, kawai shi shiga TikTok ya je pejin Zulfa.
Sai ta zo da mu yi wannan. duba
Ya in Yunusa bai fito ba, ka ce ma Zulfa kamar na samu mata miji.
Domin initially mun san kamar da in an gama azumi
Da ya aure. Ba ya aure ba.
Ko dai flyer ya fito bai fito ba.
Anyways, so don Allah ka tambaye ta.
Muna nan, Wataƙila in ta zo
In ta zo in ba ta samu, in Yunusa bai fito kuma ba, insha Allah na samu mata No, na samu mata miji.
Demonstration.
Na samu mata miji kuma ma da cin Alkur'ani.
Ba da mun imani kamar Zulfa tana kallon Mun imani tana kallon mu.
Ta ba mu respect ta.
Yasa jama'a, za mu je hutu dan kadancin lokaci. Idan mun dawo za mu kawo muku Zulfa cikin wannan gida. Ku kasance da mu insha Allah.
Samari shi muke kamar samarin ga dai last stop muke kenan, next month da ki aure. Shi ki shiga cikin relationship da ga kamar no, ba ki kai last stop ba. Don kuna cikin relationship na kamar lore ne, kuna ciki kun zo kuna bin kan smooth road, beginning kamar wani one week smooth road, da an shiga 2 months shi ku bi kan rough road, kamar an yi, kamar bayi, kamar an yi, kamar bayi, kamar an yi, kamar bayi, 2.5 months sha bi sharp curve. Samarin ya sake halin shi kamar ba shi zai na baki hankuri na son ki ba. Lokacin yana campaign, yanzu ya win election,